Da nake so da ke, ko Allah ta'ala ya anshi addu'a ta na yi shahada, kake sake ki rabu da yaran nan. Ko da waɗannan 'yan uwan nan nawa za su zo, musamman malami, wani a cikin su ya zo ya ce za a ba shi yaran nan, kake sake ki ba wani.
Akwai matsala mana, ya za a ce mace ce za ta riƙe yaya? Kaga mu a matsayin mu na dan uwan mu, yanzu tun da ya je wajen wannan harkar sun kashe shi.
Ai gashi nan ya tafi, ya je an bindige shi a banza.
To Allah ya taimake ki, wannan mutumin ya mutu mushi, to a tafi a taho da yarinyar nan. Hajiya, wace irin 40? Wannan 40 din duk biɗa ce, hajiya.
Me zai hana ta zaɓi ɗaya daga cikinmu?
Kudin duke yaran wani ai zai lallabo ya aure ta.
Dan har muka daure muka aikata shi, mun hutar da kwamitin shuhada ɗin.
Akwai wani kamun kafa da zan yi da ma'aiki sallallahu alaihi.
Subhanallah, malam, kaji tsantsan shirka, wai ba ma Allah ake roƙo ba, wai annabi ake roƙo a wajen maulidi, wanda yake biɗa ne.
Matsalata da kai, Lawan, baka durƙusawa mutane.
Da Allah ya dan tambaye ki mana. Eh, ina jin ki. Ya haƙuri, kake ce na dame ki da tambaya.
Kuna kin manzo sallallahu alaihi wasallam. Gashi wai kun an ce ana faɗa cewa kuna
Ai ko ba wanda ya isa, sai na kai ƙararsu.
Hajiya, mutanen nan fa ba su da mutunci, ba sa tsoron hukuma. Su abin da suke jin tsoro mu kaɗai Ahlus sunna, domin su in ka tsare su da kitabu wa sunna ba abin da suke iya yi.
Da an rasa a zo a tambaye mu, sai kawai a dinga tambayar maƙiyan mu. To su kuma maƙiyan mu ba abin da za su dinga faɗa, sai su dinga ƙarairayi a kanmu. Sai kuma ka ga mutum kawai ya ɗau wannan ƙaryar ita ce.
Assalamu alaikum.
Aminu wa alaikum assalam.
Hajiya, ga mai adai da ta sahu na zo da shi, a taimaka a je a ɗauko yarinyar nan.
Ya za a ka kawo mana goruba cikin gidan nan?
Ba abinci ba ce?
Ita za mu ci mu kwanta?
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe haka mutuwa take? Yaushe aka yi rasuwan nan? Amma har kun zo za ku tarwatsa min gidana?